Masu kallon mu da sauraron mu ko yana cikin faɗin duniya, ina yi kowa sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokacin da kuma sai kasancewa a cikin wannan shiri wanda ke zo muku a tashar Shamsu Shagon Niga TV, wato a sakamakon wasannin mu kuma shiri na kundin damben sarauta, wanda yau ma da gashi Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikon sai ya ba mu dama na kasancewa tare da ku kamar yadda muke kullum. Duba da cewa akwai abubuwan da ke so na tattauna, kamar yadda mutane suka sani, ana jiran cikin mutum biyar na ɓangaren Gurmaɗa waɗanda suka riga suna duba da cewa shi Alasan ya kai final, yayin da Gurmaɗa na da mutum biyar ƙasa. An jima dai kwanakin na shekarun jiya zuwa jiya da sauransu dai, an jima ana jiran sanin waye Gurmaɗa suka bada ya zo ya buga wannan final, ko kuma za a yi tsakanin su ne a fidda wanda a mutane da yana san suna jiran wannan lamarin, wanda to yau dai ta riga ta tabbata kamar yadda kuke gani. Wanda ɓangaren Gurmaɗa suka bada shine Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda shine zai final tsakanin shi da Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, wato a final na damben sarauta insha Allahu. Amma kafin nan, bara mu fara zuwa maga sakamakon wasannin da aka buga nan, sannan mu dawo. A yau dai Kano ne aka yi wani dambe tsakanin a kullum Garkuwar Goji da kuma Shagon Jango na Gurmada, wanda kun san ba dambe tsakanin su ba sabon dambe ne ba, an yi ta buga shi, wanda wannan nan dambe a cikin gidan damben Kano ma an buga shi, balan ma ba an buga ma kowa ya bige wani tsakanin su, kuma ma an sake draw still a nan dai cikin gidan damben Kano, wanda wallahi a iskan da ke bugawa Kano dai a dambe, wallahi Kano ta riga ta karɓe ko ina, sai dai wallahi a biyu sa to an buga dai wannan dambe tsakanin shi a yi kullum Garkuwar Goje da Shagon Jango. Kun san Allah baya da dole. Kwanakin baya kada idan ba za ku tuna ba, an yi wannan dambe inda kowa ya bige wani, aka saka ka'ida ta duba da cewa lokacin a shi a yi kullum da kuma lamarin damben da ya faru tsakanin Alasan da shi kuma still Shagon Jango, wannan na dukan cinya, wanda kuma still dai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inda wato shi a kullum Garkuwar Goje ya yi ma a Shagon Jango wani mummunan kisa. Haka zalika idan muka faɗo a nan cikin garin Sokoto, inda kamar yadda kuke gani, daga cikin matasan da suka zo ne, ko in ce madambatan da suka fara zuwa da muga wannan damben motar za a gabatar a cikin garin Sokoto, Mai Ƙarfin Ta ya kashe Sahabin Gurmaɗa a nan dai wannan cikin gidan nan na Sokoto, wanda duk suna shi Mai Ƙarfin Tayi yana daga cikin wanda za su buga da wannan damben na mota na sanata, wannan mota ce ta naira miliyan 10, sannan kuma da wanda ya ce yana da wannan motar, sannan kuma naira miliyan 2, wanda kuma still ya zo na biyu yana da mota da miliyan 1, wanda a still ga ɗaya nan, wato Bahagon Jamilun Bangi, wanda shi ma yana nan da cikin garin Sokoto, inda suka buga dambe yau da shi da wani ba kakaffan ɗan dambe wanda ake ce ma Rusau, wato Rusheshe kenan. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Wannan damben da ya ɗauki wa raɗi, amma dai daga ƙarshe damben dai bai riga ya yi kisa ba. Wallahi damben a yi kullun shi da a Shagon Jango, wannan kisan ya yi muni, sai dai mai Allah ya sawwaka. Haka zalika an buga dambe tsakanin Bahagon Ramadan da shi da wani shi ma da matashin nan dambe na ɓangaren Gurma da wanda aka ce Shagon Dan Dukko na Kendawa, wanda suka buga wannan damben, wanda su shi kashi wannan damben da ya ɗauki ba raɗi, amma dai da ƙarshe shi ma dai wannan damben bai yi kisa ba, kamar yadda dai a kuke gani a halin yanzu. A ya ɗauki ba raɗi, ya ɗauki ba raɗi, amma dai damben dai a aka tashi ba wanda ya bigi wani. Idan ba za ku manta ba kuma, kwanan baya kaɗan an buga dambe inda aka yi wani ɗauki ba raɗi tsakanin Alasan Garko Bagon 'Yan Sanda da a Sangon na Bagon Alka Oje, wanda wannan damben da bai kisa ba kamar da kuka sani, inda.
Yanzu kuma an saka wannan damben cewa za a yi shi gobe insha Allah a nan da cikin cibiyar dambe, wato kuma in ce jami'ar dambe ta Kano, wanda wannan shine ɗauke ba da suka yi na ɗan lokaci kwanakin baya kaɗan da suka wuce, wanda wannan dambe ya ƙayatar. Wanda dai amma a ƙasa yau a Sangon ya bige Alasan Garko Bagon 'yan sanda Katsina, inda dai shi Alasan bai rama ba har yanzu, wanda ba tun da suka yi damben, wannan damben shine dambe na biyu, wanda za a yi gobe kuma shine dambe na uku wanda za a fafata shi ma dai a nan cikin gidan damben Kano, wanda sai dai mai addu'a Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a ƙari lafiya, saboda mugun ɗauki ba daɗi ne fiye da yadda kowa yake mamaki, duk da mai lokaci wato Sangon da kuma mai lokaci shi ma dai bigi bigi sai bigi, babban goro sai magogin ƙarfe, tanki bakin cikin yan kamisho ga cikin tasha a ce ba mota, wato Alasan Garko Bago 'yan sanda. Wannan nan da za a shi ba gobe a cikin jihar Kano. Bara mu yau baya kaɗan a in dawo ga ainihin babban a tushen lamarin da nake ta magana, shine dambe tsakanin Alasan Garko Bago 'yan sanda da kuma Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda shine damben da za a buga final na damben sarauta na jihar Kano, wanda wannan damben ba ƙaramin dambe ne ba, kuma wannan damben kowa zai iya bige wani a wannan damben, wanda insha Allahu idan Allah subhanahu wata'ala ya samu na raye gobe za mu sharhi wannan damben insha Allahu. Duba da cewa dai a wannan damben akwai kashe-kashe tsakani, wanda shi dai Dogon Dogo shi yake bin a yayi wa Alasan kisa ɗaya har kisa huɗu, inda shi kuma Alasan Garko Bagon 'yan sanda ya yi mar kisa ɗaya ba ma da jimawa ba ne wannan a nan dai cikin garin Kano, wanda insha Allah gobe za mu ɗauko abin tire-tire zuwa inda ake yau, wanda a nan dai babu abin da za ka yi ma babban abin da za ka yi mana ka gwanin face ka yi mai fatan Allah Ubangiji ya sa a lafiya a ƙare lafiya. Ɗan kallo yana hangen wasan dambe ne kamar abin banza. Idan ba ka shiga ciki kai ka san me ake bugawa ba, to lalle lalle za ka riƙe ba za ka ɗauki wasan dambe da wani muhimmanci ba, ko kuma a cewa ai ana wahala ko wani abu makamancin haka. Wanda dai na gaya muku, Gurmaɗa suna da hope a wannan damben sosai, haka zalika Jamus. Gurmaɗa suna da hope akan cewa idan aka zo record cewa Dogon Dogo ya yi ma shi Alasan Garko Bagon 'yan sanda kisa huɗu, inda su ma Jamus suna da babban ƙwarin gwiwa cewa damben da fa aka yi na ƙarshe Alasan shine ya bigi Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda kowa na Jamus ke tunanin cewa lallai lallai a matsala in ma matsala ce wadda Alasa yake samu, Dogon Dogo ɗaya yana bige shi, to ya gano bakin matsalar. Wanda a ba sai na tsawaita ba, kamar yadda na ce muku, gobe tun tun da saye insha Allahu ku tare mu don ganin shirin da za mu kawo muku dangane da wannan final ɗin da kuma sharhi akan shi ma dai damben Sangwam da Alasan na gobe insha Allahu. Wanda a halin yanzu abin da dai zan ce, Allah Ubangiji mai kowa mai komai ya kai mu gobe don ganin a ina ne za mu yi sukuwa mu yi zamiya, ina ne za mu yi sussuke sussuka mu sheƙe kuma mu fidda bakin shiƙa. Wannan insha Allahu wannan shirin zai zo muku gobe da safe kamar yadda a nake faɗa tun kafin nan, wanda shi ma dai na san gwamnan da Alasan na gobe din tun shi ma insha Allahu dai za mu taɓo shi, duba da dai ba wani dambe ne suka yi a tsakaninsu ba, saboda sun yi dambe biyu ne kawai. Wannan wanda za a yi gobe shine na uku. Haka zalika babban nan dai babban dambe tsakanin Dogon Dogo Mai Takwasara da Alasan, wanda na yi taken ƙarshen tika ciki tik, dukkanin mai ganin zai iya wani abu ko kuma confidence. Fata da mu dai ko da yaushe abin da muke magana, Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya, rauni targaɗe Allah ya kiyaye faɗuwa idan ta zo kuma sai a ɗauka. Amma dai abin da na sani a ɗauke akwai mugu mugun a ɗauke ba daɗi, saboda a wannan damben ya bambanta da kowane dambe, saboda dambe ne na rawani. Wanda da ƙarshe ni shan saƙonni ga nake cewa yana kuma fata alkhairi, kyakkyawan zato, fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace, alfarmar fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kasance da mu gobe.